Bismillahirrahmanirrahim. In baki da gashin wance. Babi na 16. Saboda ya yarda da ita. Amma inda rigima ne zai yarda, domin ya san bata da haƙuri, kuma ya yarda duk inda take za ta tsare mashi mutuncinta. Tabbas ɗayan biyu ne, ko dakta ɗin bai san aikin shi ba, ko kuma ya shirya saka mishi zargi a cikin ran shi. Inda ba don tana jin jiki ba, da wallahi ba zai bari a yi aikin ba, duba da yadda ya faɗi mummunar kalma a kan matar shi. Zai iya danganta ciwon nata da basir mai tsiro, domin ya san ta tana son zaƙi sosai, ba ta wasa da shan abu mai shuga. In Allah sarki Shamsu ya yi mungun yarda da matar shi 100%. A ranar ya biya kuɗi aka yi mata aiki, inda ta samu sa'ida, duk da zuciyarta na cike da fargaba akan abin da mijin zai faɗa a kanta, tunda dakta ya gama faɗa mishi komai, gashi honorable ɗinta ta kira shi ba ta samun shi a waya, balle ta faɗa mishi. Dama ta taɓa ji an ce idan ana yin wannan abin ta baya yana sa haka, in bata yi wasa ba zai zamar mata illa. Amma sai honorable ya ce mata ana shafa magani, duk ƙaryar mutane ne hakan, to gashi abin ya kama ta. Ta kira wayar shi baya shiga. Ko da dakta ya fito ya shaida ma Shamsu an yi mata, zai iya shiga inda take ya ganta. Kai tsaye ya shiga inda ya same ta kwance. Sunanta ya kira, ta ji gabanta ya faɗi. Amma sai ta dake ta fara kuka tare da faɗin, "Ka ji sharrin da dakta ya yi min ko? Kai da baka taɓa aikata abin da ya faɗa ba ko da sau ɗaya ba ne, amma shi ne ya min wannan sharrin." Kuka take sosai tana faɗin, "Kenan mai yake nufi? Na shiga uku, zai kashe min aure." Shamsu ya ce, "Ki yi haƙuri Nana, na san ƙazafi ne wannan. Domin ko da kowa ba zai bada shaidar ki ba, to ni zan bada. Inda wani abu aka ce min kin aikata zan yarda, amma ban da wannan, ki yi haƙuri." Ta ce, "Alhamdulillahi, na gode ma Allah da ya bani mijin da ya yarda da ni. Wallahi na yi dace sosai." Murmushi ya rasa wani irin so yake ma Nana, yana mutuwar santa, duk da baya jin daɗin halinta yadda take nuna mashi ko in kula. Katse mai tunani ta da faɗin, "Please mu koma gida, yara nake tunani kawai, a bani magani mu tafi." Shamsu ya ce, "Shikenan, bari in yi musu magana." Ko da ya ma dakta magana ya ce babu damuwa, amma ta kiyaye. Inda aka bata magani tare da bata shawara akan yadda za ta ƙara kula da kanta da kuma ƙara faɗa mata illolin abin. Haka dai suka nufi gida, Nana jiki babu daɗi gaba ɗaya. Ko da suka isa gida, yaranta sun dawo suna zaune a ƙofar ɗaki sun yi jigum da su. Ganin iyayen nasu yasa suka tashi suna faɗin oyoyo. Haka dai suka tarbi yaran inda suka buɗe ƙofar suka yi ciki. Nana ta kwanta. Yaran dai sun lura maman nasu ba ta jin daɗi. Shamsu ya tuɓe musu kayan Islamiyya ya sauya musu wani. Sannan ya ce bari ya siyo musu abin da za su ci tunda mamansu ba ta jin daɗi. Fita ya yi jim kaɗan sai gashi ya shigo da biredi da ƙwai soyayye. Daga gani mai ti ne ya soya mishi. Inda ya jona musu ruwan zafi ya haɗa musu ti, ya ba ma yaran, ita ma Nana ya ba ta, ta amsa ta sha sosai. Nana ranar ba ƙaramin daɗin yadda mijinta ya yarda da ita ta yi ba, inda gaba ɗaya zuciyarta ta yi sanyi. Sai dai wani gefe na zuciyarta yana ƙara faɗa mata cewar ba za ta iya haƙura babu kuɗi ba, sai dai tana ƙoƙarin ta hana zuciyar tata, domin tana son ta daina gaba ɗaya, tun da gashi yanzu ta ga ishara. Bata san mai nan gaba za ta gani ba in ta ci gaba. Nana ta yi ta jinya tare da taimakon mijinta, satinta ɗaya ta yi garau kamar ba ita ba. Komai ya yi normal. Rahama ma ta yi ta zuwa duba ta akai-akai. Kamar yau Nana da Rahama suna zaune sun yi share-share a falon Nana suna cin shinkafa da mai da yaji. Sun sa latas a kai suna ci suna zuba fira. Wayar Nana ta fara ringing. Ɗauka ta yi ta ga namba ɗin Honorable wacce ta haddace a kanta. Abin mamaki ya bata. Amma sai ta tsinci kanta da ɗauka. Tana ɗauka ya ce, "Hajiya Nana manyan mata." Tsintar kanta da dariya ta tana faɗin, "Amma ina ka shiga bana samun ka a waya?" Ya ce, "Wallahi bana ƙasar, jiya na dawo, yanzu na kira in ji muryar ki ne, ya kike?" Ta ce, "In ai babu lafiya, na yi jinya fa." Nan ta fara bashi labari. Inda ya ta salati yana faɗin sannu, inda ya ce ta turo account number ɗinta ya bata kuɗin magani, tare da faɗin ai da yana nan da abin bai kai haka ba. Bayan ta tura mishi account ɗin, ko minti 20 bai yi ba sai ga 500,000 ya tura mata. Ai wani uban ihu ta saki tana faɗin, "Kai, rayuwar bariki ta yi Rahama." Rahama tana dariya ta ce, "Sosai, sai dai irin naki abu ne mai wuya a yi abun ta baya. Ni na sha, ko wuyar da kika sha zai sa ki daina." Nana ta yi murmushi tare da faɗin, "Zan daina amma nan gaba kaɗan." Rahama ta ce, "Kai, amma dai ƙawata baki yi ba wallahi." Dariya Nana ta yi tare da faɗin, "Kin san rayuwa sai da taku, kuma rayuwa komai za ka yi ana son ka iya takunka, kuma rayuwa ba ta tafiya sai da kuɗi." Rahama ta ce, "Wani irin taku kuma?" Nana ta ce, "Kula da kai da kuma kiyayewa mana."
Dariya Rahama ta yi cikin shewa ta ce, "Allah ya bar min ke ƙawata, meye nawa kason?" Nana ta ce, "Zan miki transfer ladar ganin ido, ko in ce ladar ji." Dariya Rahama ta yi sosai. Safina sun yi exam, yau kwanan su 2 da yin hutu, inda ta ƙara ƙiba saboda cikinta da ya fara girma. Gashi ta ƙara haske sosai. Cikin ya yi mata kyau a jiki. Mutum ba zai gane tana da ciki ba sai dai idan ya lura sosai. Za ka ɗauka hutu ne kawai. Ta gefen Safina, gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai. Duniya ta mata hai. Gaba ɗaya kullum da tunanin MD take kwana take tashi. Gashi Zainab ta samu wani mai kuɗi, an sa bikinta nan da sati 2, domin mijin ya ce yana so a yi komai da wuri, yana musu hidima sosai. Sumayya sai yada musu habaici take. Wasu dai ga su an sako su an zo an yi sulhu, miji ya ƙi zuwa. Mama dai ba ta cewa komai, shi ma dai Malam Shehu yanzu ba kamar da ba, ya ɗan rage musguna wa Safina, sai dai bai cika shiga sabgarta ba. Ana ta shirye-shiryen bikin Zainab, inda ake ta mata gyaran jiki kamar babu gobe, tare da ɗure-ɗuren maganin mata. Safina saboda tunani kullum da ciwon kai take kwana take tashi. Gashi kwana 2 tana yawan mugayen mafarkai. Tun tana share abin ta ga abin kullum ƙaruwa yake. Ta faɗa ma mama, inda mama ta ce mata ta rage bacci ta dage da addu'a. Hakan ko ya faru, inda Safna ta fara addu'a ba ta bacci cikin dare. Tana kai ma Allah kukanta tare da neman kariya. Ita ma haka mama, tun da ta ji irin mafarkin da gudar 'yar ta take yi, abin ya bata tsoro, inda ta fara mata addu'a, ita ma ba ta bacci. Yau bikin Zainab saura kwana 5, tun daga ranar aka fara hidima. Safina gaba ɗaya wannan satin zazzaɓi take yi, ba ta jin daɗi ko kaɗan. Inda Sumayya take ta faɗin hassada ce ta mata yawa, dan ta ga 'yarta za ta auri mai kuɗi. Yau za su yi dinner, inda mama ta ce ma Safina ta daure ta je. Babu yanda ta iya, jiki babu daɗi ta fara shiri. Bayan ta gama shiri ta fito cikin wani leshi red da ratsin sky blue a jiki. Duk da bata yi makeup ba ta yi kyau sosai. Ko da aka zo ɗibar mutane ita ma fita ta, inda ta zo za ta fita suka ci karo da mutum. Da sauri ta ɗago suka haɗa ido. Gabanta ta ji ya fara dukan uku-uku, wanda ƙamshin turaren shi ya cika mata hanci. Gaba ɗaya kallon juna suke ta ido, sun kasa ko motsi. Shi ne ya ƙarfin halin rungume ta a jikinsa, tare da mata wani irin matsa har ana jiyo ajiyar zuciyarsa. Gaba ɗaya Safina ta kasa ko da motsi, sai nishi da take yi sama-sama. Hango wasu da ya yi za su fito ya sa ya sake ta tare da ja mata hannu suka bar wajen. Gaba ɗaya ta koma kamar wata sauna, ta kasa komai. Haka suka shiga motar shi, inda ya zaunar da ita sannan ya rufe motar. Tada motar yayi ya bar wajen, sai a sannan ta dawo hayyacinta, tare da kallon shi za ta yi mai magana, amma sai ta kasa. For the first time yau ya yi mata mugun kwarjini da girma a idonta. Dole ya sa ta juyar da kanta tare da yin ƙasa da kai. Bai tsaya ko ina ba sai Bafra Hotel, inda ya shiga. Ko da ya faka motar fita ya shiga ciki. Jim kaɗan ya zo ya buɗe mata ƙofar tare da faɗin, "Muje." Ganin bata ko motsa ba ya sa ya kamo ta ya janyo ta jikinsa. Suka yi ciki, inda suka haura sama har ɗakin da za su shiga. Ya sa wani card, sai ga ƙofar ta buɗe. Ɗakin ƙamshi mai daɗi yake tashi a cikinsa. Gwanin sha'awa ɗakin, komai na ciki ya yi. Har gadon ɗakin ya zaunar da ita. Duk bata ce mai komai ba. Lokaci ɗaya ya kalli fuskarta da ke a ɗaure, ga idonta da ya ciko da ƙwalla. Kana ganin idon ka san dama kaɗan take jira ta fara kuka. Don haka ya zauna kusa da ita tare da kamo hannunta duka biyun ya fara magana kamar haka. "I'm so sorry, baby. Ina fatan kin daina fushi da ni. Na yi missing ɗinki sosai. Ina son ganin ki amma." Sai kuma ya yi shiru kamar yana nazari. Lokaci ɗaya ya yi nishi tare da faɗin, "Ban san meye ya same ni ba kwana 2, gaba ɗaya ina ji na kamar ba ni ba." Hawaye ne ya fara zuba a idonta, inda bakinta ya fara rawa alamar tana son ta yi magana. Can ta fara magana kamar haka. "Kar ka ce man haka. Na san ka zo ne kawai saboda bebinka, ba ka so na. Ko ka kira ni ka ji lafiyar baby ɗinka. You show me ba ka buƙatar baby ɗin ma." Kuka ya ci ƙarfinta sosai. Janyo ta ya jikinsa tare da matse ta yana faɗin, "It's not like that, baby. Safina, wallahi ina masifar son ki. Duk da na san ke ba kya so na, ban taɓa jin pain akan so ba sai akan ki. In fact, ban san meye so ba sai akan ki. Irin pain ɗin da nake ji sanda na rabu da ke, at that time na san meye so. Please Safina, ko da small space ne ki sa ni a heart ɗinki. Just give me a chance. Insha Allahu zan nuna miki asalin ƙauna." Jin maganar nashi take kamar ba daga bakin shi yake fita ba. Duba da irin abubuwan da ya yi mata a baya, irin tsanar da ya yi mata, gaba ɗaya she is confused.
Rasa gane meye gaskiya akan maganar shi. Kamar ya san mai take tunani ya ce, "Ki yarda da ni Safna, ina son ki. Rashin ki da na na wani lokaci ina ji kamar na rasa wani babban abu a tare da ni. Please Safna, ki yarda da ni, ina son ki." Idon shi na kanta yake faɗa mata maganar. Cikin muryar kuka ta ce, "Take me home, please." Idon shi na kanta bai ce mata komai ba. Sai kallonta da yake ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Jin ya yi shiru ya sa ta kalle shi inda idon ta ya sauka a nashi. Gaba ɗaya sun kasa kawar da ido. Inda lokaci ɗaya ya janyo ta jikinsa tare da hugging ɗinta sosai. Safna kam wani irin ƙamshi jikinsa take ji sosai har da ƙara lumshe ido. Tana sauke ajiyar zuciya, alamun tana jin daɗi. Sun daɗe a hakan inda wayarta ya fara ringing. Hakan ya sa ta ja jikinta daga nashi, inda ta fara ƙoƙarin ɗaukar wayar. Tana shirin ɗauka ya riƙe hannunta tare da janyo ta jikinsa. Lokaci ɗaya ta faɗo kan ƙirjinsa. Idonsu ya ƙara haɗuwa, ta lumshe ido cikin sanyin jiki da kuma jin kunya tare da kasala, domin wani abu ta gani cikin idon nasa wanda ya sa gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Fitowa suka yi inda suka shiga motar. Bai ce mata komai ba ya tada motar suka bar hotel ɗin inda ya hanyar gidansu da ita. Daidai ƙofar gidansu ya tsaya inda aka taru. Ga kuma surutai ana ta yi kamar dai hayaniya. Jin haka ya sa ya ce, "Kin ga ba zan iya barin ki a nan ba, tare za mu koma." Ta ce, "Please sai da safe, ka ga mama." Hango Malam Shehu suka yi inda MD ya fito da sauri ya fara gaida Malam Shehu cikin girmamawa tare da faɗin, "Allah ya sanya alkhairi." Malam Shehu ya ce, "Ai ango ya fasa auren, ya ce shi bai san yadda aka yi ya ce yana son ta ba. Ka ji ja'iri, bayan shi ya zo ya turo da magabatan shi." MD ya ce, "Kai subhanallah, Allah ya kyauta." Fitowa Safina daga motar inda Malam Shehu ya ce, "A kuna tare har za ku tafi kenan?" MD ya ce, "A'a, ɗazu na zo bata shirya ba." Malam Shehu ya ce, "Wani shiri za ta yi? Maza ta je ta ɗauko kayanta ta zo ku tafi. Zaman mai za ta yi in ma na biki ne an fasa." Kallon Safina ya tare da faɗin, "Maza ki je ki ɗauko kayanki ku tafi." Ciki ta yi jiki a sanyaye. MD kam hakan ya mishi daɗi sosai. Malam Shehu ya ce, "Bari in shiga ciki." MD ya ce, "To baba." Yanzu wani irin girma yake ba ma Malam Shehu sosai, ko dan yanzu yana son Safina ne oho. Ko da Safina ta shiga ciki ta ga Zainab na ta kuka tana faɗin, "Ai duk ke kika ja min," tana nuna Sumayya, wacce take ƙoƙarin toshe mata baki, inda Zainab take faɗin, "Karki wani rufe man baki, duk ke kika tozarta ni. Inda kin bari ya aure ni tsakani da Allah ai da ban ga wannan tozarcin ba. Gashi yanzu kin sa a bainar mutane ya tozarta ni, kin sa a raba Safina da mijinta, gashi sun rabu ya dawo da ita. Kin ce boka ya ce ba za su taɓa haɗuwa, in dai suka haɗu asirin da kika sa aka yi zai ɓalle. Gashi ba su haɗu ba asirin ya karye." Kowa salati ya saki yana faɗin turtur, inda Sumayya ta yi ta ƙoƙarin toshe mata baki, amma Zainab sai ture ta take yi. Hatta babanmu baki bar shi ba, kin ce kin sa an danne mai zuciya kar ya nema ma kansa saboda kar ya ƙara aure, gashi kin sa ya tsani maman Safina, duk saboda son zuciyarki. Gashi son zuciyarki ya sa ni 'yarki an tozarta ni a gaban mutane. Na shiga uku. Kuka take sosai wiwi. Safina gaba ɗaya ƙafarta ta ji ta mata nauyi, inda suka ji muryar Malam Shehu na faɗin, "Amma Sumayya kin ma kanki, gashi abinki ya juyo kan 'yarki, wallahi kin cuce ni. Gaba ɗaya yanzu tunda na ji abin da 'yarki take faɗa sai na ji kamar an cire min ƙaya a jiki. Yanzu duk aikin sihiri ne a kaina, kin sa zuciyata ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kin cuce ni Sumayya, amma ba ni kika yi mawa ba, 'yarki kika cuta, tun da gashi yanzu kin gani. Gashi ita wacce kike son ganin bayan tana ta samun ci gaba. Dan ki yau rabon shi da gida wajen wata 5, shine can ya ɗauki abin wani, gobe shine can, kin ga ke abinki yake komawa. Wallahi kin yi asarar duniya. Alhamdulillah Allah na gode ma." Sai kuma ya saki kuka yana faɗin, "Ni ma har da nawa laifin, tabbas an ce asiri yana tafiya da hali." Hango mamaye inda ya fara magana kamar haka, "Dan Allah ki yafe min, dan Allah." Hannun Safina ya kamo yana faɗin, "Safina ke ma ki yi haƙuri. Na baki wanda ba kya so saboda son abin duniya. Wallahi na yi nadama, ki yafe min." Kuka Safina ta saki tana faɗin, "Ka daina faɗin haka baba. Kai fa mahaifina ne, kana da iko da ni, ka yi haƙuri." Ya ce, "Allah yi miki albarka, maza ki je mijinki na jiran ki a waje." Shi da kanshi ya shiga ɗakin inda ya je ya taya ta suka fito da kayanta.
Sannan ya kalli Mama da ke tsaye ya ce mijinta ya zo, za ta bi shi. Kai ta ɗaga mishi kawai alamun to, suka fita. Nan Sumayya ta yi ƙasa tana kuka kamar mahaukaciya, inda take ta surutai tana faɗin, "Dama na san aikin boka yana ci, ashe mijin Safina ne ya zo sai ya sa aka fasa auren. 'Yata asirin da na ya karye, wallahi sai na ga bayan ki Safina." Ihu take tana faɗin haka. Malam Shehu da ya shigo ya ce, "Ba a gidana ba, ki je na sake ki saki uku, kuma wallahi idan wani abu ya samu Safina sai na yi ƙarar ki." Ta ce, "Ni ka saka? Wallahi baka isa ba, in ko ina numfashi sai na tozarta 'yarka, sai na lalata rayuwar Safina, sai na maida ta abin tausayi, sai na raba ta da mijinta domin ba shi ya dace da ita ba. In dai 'yata ba za ta auri mai kuɗi ba, to tabbas Safina ba ta dace da mai kuɗi ba ita." Malam Shehu ya ce, "Ni dai na faɗa miki." Yana faɗin haka ya fita ya bar gidan, ita ma Mama ɗaki ta ta rufe ƙofar ta. Gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta. Tabbas ta tuna da irin mafarkin da Safina ta ce mata tana yi, sai yanzu ta ƙara tabbatarwa da asirin aka yi mata. Ga kuma furucin da Sumayya take ta yi akan Safina ɗin. Tabbas dole ta tashi tsaye da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya kare mata 'yarta. Malam Shehu ko da ya fita zama a wajen wani dakali, ya ta kuka kamar wani ƙaramin yaro. Gaba ɗaya nadama ne fal a zuciyar shi, ga kuma tsanar Sumayya. Tabbas ta cutar da shi sosai, amma ita da Allah. Tashi inda ya koma babu mutane don kowa ya watse, sai Sumayya da ke ta surutai ita da 'yarta Zainab, inda Zainab ke faɗin, "Ai gashi nan kin ma kanki." Sumayya ta ce, "Da Allah ya man shiru, ai duk ke kika ja. Ina miki faɗa ki zama matar babban mutum amma." Zainab ta ce, "Ba na so, wallahi ba na so. Ki je can, ni na fi son mai rufin asiri. Ki haɗa kayanki ki tafi tun kafin Baba ya shigo wallahi." Sumayya ta ce, "Ne kike faɗa ma haka Zainab?" Zainab ta yi tsaki tare da yin banza da ita. Malam Shehu gaba ɗaya takaici ne ya kama shi, inda ya fara buga ma Mama ƙofa. Buɗe ƙofar Mama ta ya shiga ciki tare da rufe ƙofar, inda ya fara ba ta haƙuri. To kun san an ce mata da miji sai Allah. Safina kam gaba ɗaya MD ya kasa gane kanta. Tunda ta shigo motar take ta kuka, gashi ya yi tambayar duniya ta ƙi kula shi. Har suka ƙarasa hotel ɗin, domin ya ce ya sa a gyara gidan gobe kafin su koma. Ko da suka shiga tana manne a jikinsa. Babu irin rarrashin da bai mata ba tare da ba ta haƙuri, amma ta ƙi haƙura ta yi shiru. Lokacin da ya janyo ta jikin shi tare da faɗin, "Please Safina, na san ban isa ba amma." Da sauri ta ce, "Kar ka ƙara faɗin haka. Kai mijina ne, ka isa da ni. But please allow me to cry, shine zai cire min irin raɗaɗin da nake ji yanzu a raina. Ina cikin wani hali." Bakin shi ya sa cikin nata inda ya fara kissing ɗinta. A hannunta ya riƙo duka biyun tare da faɗin, "Safna, I love you so much. Please ki so ni ko da kaɗan ne, please." Kai ta ɗago suka haɗa ido inda ta fara magana kamar haka. "I love you too." Jin kalmar nata ya kamar a mafarki. Gaba ɗaya yana son ya yi magana amma ya kasa, saboda mamakin jin wannan kalmar a lokacin da bai yi zato ba. Don haka ya janyo ta jikinsa tare da faɗin, "Safna, are you serious?" Kai ta ɗaga mishi alamar eh tare da yin ƙasa da kanta. A hankali ya furta kalmar "Alhamdulillah" tare da faɗin, "Yau ina cikin farin ciki, ki faɗa min mai kike so in baki wanda zai sa ki ji daɗi sosai." Ta ce, "Zuciyarka." Kallonta ya suka haɗa ido inda suka fara kallon juna ido da ido. Sun daɗe suna kallon juna kafin daga bisani ƙarar wayar MD ya sa ya juya, inda ya ɗauka ya sa a kunne tare da fara magana. Tashi ta inda ta buɗe akwatinta ta ɗauko wasu kaya ta sa. Duk abin da take idon MD na kanta yana kallonta. Ko da ya gama wayar nufarta yana faɗin, "Baby, yunwa nake ji. Bari mu kira a kawo mana, mai zaki ci?" Ta ce, "Tuwon semo miyan kuka." Dariya ya tare da faɗin, "Da safen nan?" Kai ta ɗaga mishi alamar i. Murmushi ya kuma yi tare da faɗin "Okay", inda ya nufi wajen telefon ɗin hotel ɗin. Ya danna wasu namba ya kira, jim kaɗan ya fara magana, alamar an ɗauka. Faɗa musu abin da yake so ya yi tare da kashe wayar, inda ya kalli Safina ya ce, "An jima za mu koma gida, suna can suna gyarawa. Kuma ina son mu koma Abuja tare." Ta ce, "Makarantar fa? Mun kusa komawa fa." Ya ce, "Na sani, amma ina son tafiya da matata." Shiru ta na wani lokaci can ta ce, "Okay, amma ko na bi ka ba daɗewa zan yi ba, zan koma school." Tashi ya zo inda take tare da rungume ta ta baya.
Yana shafa mata cikinta yana faɗin, "Kin san irin missing ɗinki da na yi kuwa da baki kusa da ni? Safina, Allah ya sa min san ki, ban taɓa tunanin zan so mace irin haka ba." Murmushi ta tare da faɗin, "Ai ka taɓa soyayya, domin na tabbata aurenka na farko na soyayya ne." Dam ya ji gaban shi ya faɗi, domin shi ya ma manta da Kausar, don gaba ɗaya ta fitar mishi a rai. Ya tsani mace mai irin wannan haukar kishin nata gaba ɗaya, domin shi a ganin shi ma ba kishi ba ne, hauka ne kawai. Jin ya yi shiru ya sa ita ma ta tsuke bakinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.